Mustapha Yalo, me ka fahimta da Facebook monetization?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo na, musamman 'yan social media ko kuma in ce 'yan Facebook, matasa masu ƙoƙarin samun kuɗi a yanar gizo. Facebook monetization wata hanya ce ta samun kuɗi ga masu ƙirƙirar abubuwa na ciki, wato content creation kenan, ko kuma in ce masu baje fasaharsu a dandamali na yanar gizo. A dunkule kenan shine Facebook monetization.
Da mutane ya ake samun kuɗin ta hanyar Facebook monetization?
To, abu na farko, a hanyar samun kuɗi a Facebook monetization hanya ce wacce za ka ƙirƙiri bidiyo na karan kanka. Ina nufin fasaharka da kanka da kanka. Amma mutane da yawa monetization a Facebook, amma ba su san ya za su yi su tara kuɗi ba. Don haka wasu da yawa suna cewa ai Facebook babu kuɗi, babu kuɗi. Akwai kuɗi a Facebook sosai da sosai, akwai kuɗi a Facebook, amma sai ka fito ka yi aiki, domin ba a cin kuɗi a zaune. Idan yau ka je TikTok ka kwafo bidiyon Sadiya Haruna ko bidiyon G Fresh, ka zo ka sa a Facebook ɗinka, ina tabbatar maka da cewa Facebook sun san cewa zuwa kai ka kwafo su, domin yanzu akwai na'urori waɗanda in dai kwafo bidiyo kai, za su bayyana musu cewa wannan bidiyon kwafo shi kai, ga ma inda ka kwafo shi. So zamani ne na AI. Yawanci duk inda aka ci gaba yanzu AI yana aiki, yana detecting duk abin da ba original ba.
Shi content creation ɗin, ya za ka alaƙanta mana shi da content Facebook monetization? Shin Facebook monetization yana da alaƙa da content creation?
Kai tsaye ma, shi monetization an yi shi ne saboda content creators. Duk wanda ba content creators ba, ko da an bashi monetization, ƙarshe sai dai ya kalle shi ya kai wani lokaci su gano cewa baya activities, su sauke kayansu, ko kuma ya fita ya je ya aiki. Domin duk yanzu dabarun nan da ake yi, akwai lokacin da zai zo dabarun ba za su yi ba. Dole sai mutum ya fita ya ƙirƙiri content nashi na kansa da kansa, ko kuma ya sa wani ya yi masa content wanda wani bai ɗora ba. So wannan shine, lokaci zai zo wanda kowa in dai ba za ka yi aiki ba, to za ka rasa wannan damar ta monetization.
Me ka fahimta da content creation? Me ka fahimta da shi?
Content creation shine, misali, yau sai in ɗauki wayata ko kyamarata in je in ɗauki wani abu wanda zai nishaɗantar da al'umma ko kuma ya ilmantar da su. A dunkule kenan shine content monetization. Idan na je na ɗauki wani abu wanda babu ilimi a cikinsa, babu ma'ana, Facebook suna gane cewa wannan abun babu ma'ana, domin akwai yana transcribing ɗin duk abin da na faɗa, suna gani shin abu ne mai ma'ana ko mara ma'ana ne. Don haka in na je ne abu mara ma'ana, babu inda zai je, ina tabbatar maka. Sannan kuma za su gane cewa shirme nake yadawa, don haka account ina shi ma zai iya samun matsala ta wannan. So a dunkule dai, content monetization shine content creator shine mutumin da zai ɗauki basirarsa, ya ɗauki wayarsa ko kyamararsa, ya je ya ƙirƙiri wani abu don nishaɗantar da mutane ko kuma ilmantar da su.
To duba da yanzu kai kaga ka kware a Facebook ɗin da sauran kafafai irin su YouTube, wace shawara za ka ba wa mutanen Facebook su masu waiwayi ɗayan ɓangaren na YouTube?
To, ka san da yawa mutanenmu na Facebook wasu ba su san mu'amala da YouTube ba, domin kawai Facebook suka tsinta. Ina tabbatar muku da cewa kuɗin da yake kan YouTube babu shi a Facebook. Content creators da muke da su na Facebook, in dai har kana ƙirƙirar bidiyo naka, to ka haɗa da Facebook, ka yi amfani da fejinka na Facebook ka tallata YouTube ɗinka, saboda YouTube ma akwai kuɗi, kuma akwai criteria wacce ina tabbatar maka a kwana 7 ma, a kwana 7 za ka iya haɗa channel kuma a karɓe ta, ka zama YouTube partner, kuma ka ringa samun kuɗi da ita. Ka haɗa biyu, ya zama kana sawa a nan kuma kana sawa a can. Ina tabbatar maka da cewa in dai kai haka, to za a samu nasara kuma za a samu manyan daloli.
To, a 'yan kwanaki an mutane da yawa suna yawan faɗa sun samu matsala da account ɗinsu na Facebook, suna samun raguwar followers.
Me za ka ce me yake kawo wannan raguwar followers ɗin da suke samu?
To, abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, Facebook suna da wata ɗabi'a wacce kusan kowa sun sa ma account ɗinsu na restriction, wanda dama shi kuma gaskiya restriction baya hana monetization. To amma babban makasudin abin da yake kawo raguwar followers, na farko, followers ɗin nan dama sun bi ka ne saboda wani abu da kake yi yake burge su, suke engaging akan bidiyo ɗinka ko kuma hotonka ko kuma rubutunka. Don haka maybe ka ja baya da saka irin waɗannan abubuwa, so don haka za ka ga ringa ganin followers ɗinka suna sauka, ko kuma ka canza layin da waɗannan followers ɗin ba dan shi suka bi ka ba, so don haka wasu za ka ga suna sauka. Don haka in wani abu ka ɗauko nan kuma, shi ma zai iya tara maka followers sawu. So don haka a taƙaice, saukar followers yana da alaƙa da ko rashin saka content ko kuma abin da kake sa wa followers ɗin bai yi musu ba. To don haka za su ringa sauka. Sannan kuma waccan matsalar da na faɗa maka ta rashin replying comment, shi ma yana jawo followers su sauka a Facebook.
A matsayinka na mai samun kuɗi ta hanyoyin kafar sadarwa kamar irin su YouTube, Facebook ɗin da sauransu, wace shawara za ka ba wa matasa, musamman yanzu yadda ake a lokaci na shaye-shaye da faɗan daba? Ya za ka kwatanta ko kuma ya za ka jawo hankalin matasa su zo su karɓi wannan harkoki, su bar shaye-shaye da harkar daba?
To, a dunkule dai, duniya yanzu ta dawo kan tsari na digital. A babban kuskure ne a ce kana matashi kana riƙe wayar hannu, a ce baka da aiki sai da wayan nan, sai kallace-kallace na abubuwan da ba za su amfane ka ba. Yanzu lokaci ne da za ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka samu duk wani abu da ake samu a duniya, domin attention is another currency. Duk lokacin da aka nemi attention ɗin jama'a, to ina tabbatar maka cewa wani jari ka samu mai zaman kansa wanda ba za ka gane amfanin haka ba sai ran da community ɗinka ya gama ginuwa. Shawarar da zan ba matasa shine mu yaƙi shaye-shaye ta hanyar ɓata lokacinmu, ko kuma in ce mai da hankali wajen ƙirƙirar abubuwa na nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa da kuma wayar da kai, musamman a social media. Domin da ba hanyar da aka yada abin da kake so ka yada, amma yanzu akwai hanyoyi masu sauƙi da ka sai wayar ka shikenan, kamar ka samu jari. Mu mai da hankali, domin hanya ce wacce idan ka je ka bincika ta azurta manyan attajiran duniya. Wannan content creation din ba wani jari kake nema mai yawa ba, wayar hannunka ita ce fiye da komai, sai data da zaka sa. To in dai muka ba wa hanyar nan mahimmanci, ina tabbatar maka da cewa za a samu raguwar ɓata gari, za a samu raguwar shaye-shaye da wannan ayyuka da ake ta aikatawa na daba. Domin 'yan uwanmu na kudancin Najeriya sun daɗe da yi mana nisa wajen abin da ya shafi harkokin social media. Ka je shafukan su ka gani, kaga irin mutanen da suka tara na community, kaga irin kamfanonuwan da suke ɗaukan tallulluka suna basu da manyan kuɗaɗe. To don haka matasa, mu mayar da hankali a wannan harka ta social media. Facebook da YouTube hanyoyi ne waɗanda in dai ka tsaya ka bi su, ka yi haƙuri, ka jajirce, to in Allah ya yarda za a kai ga gaci.
To muna godiya, Malam Musa.
Ni ma na gode.
Sai haɗuwa ta.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.